بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sada mu da ku a cikin wannan shiri Bakin Zare, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa, kuma a inda muke tare da ainihin Sheikh Nura Shu'aib, wanda shine yake mana bahasi a cikin wannan shiri, wato a ƙarƙashin maudu'i da yake magana akan adalcin Allah. Da yake muna tare da shi Shek yanzu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
To, da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
To, kusan ina iya cewa a satin da ya gabata, ko in ce a zaman da ya gabata, kun gabatar mana da bahasi dangane da abin da ya shafi adalcin Allah da kuma abin da ake kira hurriya, wato 'yanci, da kuma warware wasu shubuhohi na waɗansu nazariyoyi da wasu musulmi suka tafi a kai. To, ta yiwu ya zama akwai ɗan shimfiɗa ko ƙarin haske dangane da wannan, amma dai kusan yau za mu shiga sabon bahasi ne wanda yake magana akan wato a adalcin Allah da kuma ƙada da ƙadar. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, haka ne da malam, kamar yadda kuka yi bayani akan zaman da ya gabata, ko kuma zaman da muka yi da yawa, zaune-zaunen da suka gabata, muna ta magana ne akan adalcin Allah Maɗaukakin Sarki da 'yanci da ɗan adam.
Wato kusan zaune-zaunen da ko, Haka yake.
Kuma muka kawo shubuhohi daban-daban daban-daban, muka amsa daidai bakin gwargwadon hali, wanda cikin bayanin da za mu yi wasu shubuhohi din za mu amsa su a cikin wani darasi din, su cikin wannan sabon darasi din. Domin shi wannan bahasi din, wato kamar yadda ke faɗi, bahasi ne wanda yake musalsal, wato daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Wato kamar sarƙa yake.
Kamar sarƙa yake.
Suna jone da juna.
Suna kuma wannan yana taimakawa ma wannan, wannan yana taimakawa ma wannan.
Haka ne.
Kamar yadda kuka aka ambaci shirin Bakin Zare, to lallai muhimmancin wannan shine kowanne ɗan adam, kowanne mutum a wannan ta duniya ɗin yana buƙatar wannan bahasi ɗin, saboda abu ne wanda kake rayuwa da shi a duniyanka. Kamar malam, idan ka lura, Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda malamai na musulunci, har ma waɗanda ba musulmi ba, kamar wanda sai Kiristoci, Yahudawa, suna cewa Allah Maɗaukakin Sarki alkhairi ne mutlaq, cewar Allah ta'ala shine wato alkhairi mahadul khairi, shine wato tatacce tsagwaron alkhairi.
Haka yake.
Babu wani sharri da yake gangaruwa daga Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka ma suka ce akwai wata mas'ala guda uku da wanda dukkanin mai bahasi akan ilahiyat, wato bahasi akan Allah Maɗaukakin Sarki, ya yi ƙoƙari ya warware al'umma wannan. Domin ita duniya ɗin nan akwai abin da ake cewa a duniya ɗin nan akwai sharri da yake gudana a duniya ɗin nan. Za ka ga ana nan azzalimi ya zo ya kashe mutane. Za ka ga wani ma an haife shi kuma a mace, wani an haife shi ba hannu, wani ba ido, wani an haife shi mai illa. Za ka ga wani gurin, za ka ga, Allah ya kiyaye, an samu ruwa ko ruwa, ambaliyar ruwa. Za ka ga wani gurin an samu girgizan ƙasa. Duk ire-iren waɗannan abubuwa ɗin, sai ka ga maƙiya musulunci sukan fake da wannan su ce to ai wannan bai insijami da cewar Allah Maɗaukakin Sarki alkhairi ya mutlak. Saboda idan shi alkhairi ya mutlak, to wannan sharrin daga ina yake? Tun daga kuma sharri muka gani. To a wannan gurin, wannan magana ɗin, sai suka ce to kaga akwai siffofi na Allah Maɗaukakin Sarki wanda muka yi magana. Allahu subhanahu wataala yana da mai mutlaqul ƙudura, wato ƙudura ɗin shi cikakkiya ce, ta iya da ƙudura akan komi da komai, wato ba shi da haddi a ƙudura.
Ƙudura ɗinsa ba ta da iyaka.
Ba ta da iyaka. Haka Allah Maɗaukakin sarki a ilimin shi bai da iyaka. Sannan kuma Allah ta'ala yana nufin me? Muridul lil khairi lil ibad, yana nufin bayi da alkhairi.
Haka ne.
To amma sai muka ga irin waɗannan sharri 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 ɗin suna ta gudana a duniya. Daga ina yake? Ina ne masdarin wannan sharri ɗin? Wannan shubuha ce da mulhidun suke kawowa. Kafin mu zo warware wannan, za mu bayani ɗaya daidai gwargwadon kaɗan akan wannan kafin mu shiga sabon bahasi. Abin da za mu ce ta da kalma ɗaya, wato shi kairi shi wani abu ne wanda yake wato dangane ne, ko a ce nasbi ko nusbi, cewar shi khairi wani abu ta iya yiwuwa a ce kai a gurinka wannan abun alkhairi ne ko sharri ne, a gurin wani kuma sharri ne. A gurinka alkhairi ne, a gurin wani sharri ne. A gurinka sharri ne, a gurin wani alkhairi ne.
Wato kenan sai mu iya cewa yana dangantaka kenan.
Yau yana da dangane.
Haka.
Yana da nusuba.
Ko ya danganta ne ga yadda ya zo wa mutum.
Yana da Hausa Bahaushe zai ce yana da nusuba daga kai. Kai me ka kalle shi? Domin in aka ce yau ga wani mutum ya mutu, wani babban malami salihi a gari, ana amfana da shi. Al'umma suna ganin sharri ne mutuwa wannan malam. Haka ne ko?
Eh, rashi ne ba?
Rashi ne.
Haka.
To amma ka samu ko maƙiyan musulunci ya za su yi? Ya su yi munna. La'alla ya toshe ƙofar ridda. Ko ba haka ba ne ba? Su a gurin su menene?
Ya toshe musu wata ƙofa da za su iya amfana ko kuma
Za su iya amfana. Me suke ganin wannan? Alkhairi.
Ko da ba za a kira abun amfana ba, ya toshe musu ƙofar da za su zalunci bayan Allah.
Ai su suna in ma amfana kace kaga ai duk ɗaya ne, tunda su a gurin su amfani ne. Ai muna magana a gurin su. Kaga ya toshe musu wata ƙofa da za su yi ɓarnar su. To amma sai gashi yau ya rasu.
Babu shi.
Babu shi.
Da haka su murna za su yi yayin da musulmi suke baƙin ciki.
Yawwa, suke baƙin ciki. Kaga kenan ashe wani abu ne ya danganta, dangane ne. Kai me kake ka ɗauke shi?
Yana da dangantaka ne ga wanda abin ya faru gare shi.
Ga wanda abin ya faru da shi.
Wani a lokacin abin murna ne, yayin da yake abin takaici da baƙin ciki ga wani.
Yawwa. Yawwa, shine wannan. A taƙaice kenan. Dan idan muka zo kai za mu ji akwai ma masu cewa sharri shi wani abu ne adami da babu shi. Bayaninsa zai tsawaita. Za mu shiga yanzu cikin darasin da kuka ambata, shine menene?
Al'adalul ilahi wal qada wal qadar.
Wal qada wal qadar. To shi wannan darasi din malam ba za mu yi dogon daɗe a cikin shi ba. Saboda mun yi bahasi akan ƙaddara a musulunci, mun kuma za dogon bayani a kai. Illa saboda dai wannan za mu shige ta kansa ne don mu tafi gaba, to shi yasa shi ma dai za mu shiga cikinsa ne. Yadda al'umma malam suka ɗauki ƙaddara, suke amfani da kalmar ƙaddara, suna amfani da ita ce a matsayin jabar. Kaga ka lura ko? Suna amfani da idan yau wani abu ya faru sai ce ƙaddara ne. Kai tsaye suka ce ƙaddara ɗin ne, suna nufin Allah ta'ala ne mai ya sa wannan abu, ya tilasta wannan abin ya faru.
Ya tilasta faruwar hakan.
Suna ganin cewa tilasta ta wannan faruwar wannan abin. Ka lura da wannan ko? Da ba makawa sai ya faru.
Wato ba makawa sai ya faru.
To don haka nan a nan gurin za mu tambaya meye ma'anar ƙaddara. Za mu yi bahasi akan ita mecece ƙaddara tukun.
Wato kenan za a yi bahasi akan shin wannan abin haka ɗin yake cewa ba makawa tilas sai ya faru ko a wani abu ne daban.
Yawwa, yawwa, wannan kenan. Amma da farko sai mun fara sanin mecece ƙaddara tukuna. Tunda ƙaddara ba kalma ce ta Hausa ba ai.
Ma'anarta.
Kalma ce ta Arabiya ko? To a Arabiya idan aka ce ƙaddara me ake nufi?
Sai dai su kamar Larabawa suna cewa ƙadar, mu kuma da Hausa mu ce ƙaddara.
Yawwa, muna cewa ƙaddara. Eh. Idan muka ce ƙaddara me muke nufi? To ike ma'anar ƙadar shine me? Shine a kamar yadda ya zo a cikin littattafan luga, kamar irin su littafin Lisanul Arab, yana cewa ammal qadar bi ma'anar taqdir. Ƙadar da ma'anar wato gwargwajewa, wata hadid da kuma iyakancewa. Idan ka zo ɗaki yau sai ka ce yanzu ina so zan gina ɗaki. Ɗakin nan zai iya zama mai tsaho kaza, mai faɗi kaza. Duk nan me kake? Ƙadar kake. Kana miƙe, kana haddadewa, ka ƙaddara shi, ka iyakance shi.
Ka ƙaddara shi, ka iyakance shi. Na'am.
Ka gani? Dukkan ce fa kullu zahiratin ɗabi'iyyatin, duk wata zahira ta duniyan nan, kai kowanne maujudi imkani, dukkan wani hatta mutum Da abin da ba mutum ba, inda mumkin wujud ne, wato abin da samun shi da rashin shi ɗaya ne. Ice to ala taqdirin wa tahdidin, yana kan gwargwajewa, yana kan haddadewa, wato akwai haddin da aka yi masa, akwai gwargwajewan da aka yi mashi. Shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani da yake cewa inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Kowanne abu mu ɗin nan, kowanne abu mun halicce shi da gwargwajewa. Kaga kiran ma'anar ƙaddara da Hausa, tunda shi Bahaushe ya ɗauko ƙaddara ɗin nan ce daga Larabci. Ka san kuma shi Bahaushe harshensa baya shagwaba. Ka gane ko? Zai faɗe shi ne da yake so.
Sosai.
Yawwa, ko bahasin mun fi ba da Hausa, magana da Hausa da ko fito da Hausan tsagwaranta a matsayin abin nan.
tsagwaranta a matsayin
Shi za muke bayani da irin yadda al'umma za su yi fahimta. Kamar yadda kuka ce shirin nan Bakin Zare, to dole mu bi hanyar za mu fitar za a warware Yawwa.
za a warware wannan baki ɗin.
To kowanne abu Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi da gwargwajewa. Ko muka ce ita ƙaddara ɗin me ma'anarta? Shine iyakance abubuwa. Kowanne abu da iyakarsa, kowanne abu da haddinsa, kowanne abu da miƙidarinsa. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ke cewa babu wani abu a doron ƙasa ɗin nan illa indana khaza'inuhu, face a gurinmu akwai taska ɗin wannan abun. Ice wa ma nunazziluhu, ba mu saukar da abin illa bi ƙadarin ma'alum, face sai da wani ƙaddara, sai da wani iyaka, sai da wani gwargwado wanda yake ma'alumi sananne. Duk wani abu da kake gani a duniya ne Allah ta'ala yana saukar da shi daidai gwargwado. To kenan sai mu ɗauki wannan kalmar ta ƙadar malam. Idan muka ɗauki kalmar ƙadar ɗin nan sai mu duba ta a yau rayuwarka. Yanzu wannan shekaru da muke a ciki, wannan zamanin, wannan ƙarnin da muke a ciki, kana da Allah ta'ala shi ya halicce ka iso ka rayu a wannan ƙarni ɗin. Haka ne ko?
Haka.
Kaga nan gurin wannan ƙadar ce da baka da zaɓi a kanta. Kamar wannan duniya ɗin akwai duniyoyi daban-daban, sai Allah ta'ala ya halicce ka ya so ka rayu a wannan duniyar, baka da zaɓi. Haka ne? Wannan ƙadar ce.
Bai halicce ka a duniyar wata ba ko wata duniyar daban.
Bai halicce ka a Yawwa.
Bai halicce ka aljani, bai halicce ka mutum.
Yawwa, bai halicce ka aljani, bai halicce ka mutum. Sannan ya halicce ka sanya cewar wane shine mahaifinka, wance ita ce mahaifiyarka, da wane wane dan uwanka ne, wancan dan uwanka ne. Duk wannan shine kaddara ta kawini, kaddara, kadar ta kawini, gwargwajewa na Allah Maɗaukakin sarki ta kawina, wanda mutum bai da zaɓi akan wannan. Sai dai idan irin kasan mutane, kowa idan akwai wanda yake dan uwansa ya bata mishi rai, ce wai me yasa ma wani ya zama dan uwana ne da Allah?
Haka.
Ka gani? To yana da zaɓi a nan? Shi ma bai da zaɓi. Wannan takawinan Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta haka nan. Daga ciki hatta al'amarinka da kake rayuwa na yau da kullum malam, akwai abin da yake kadar yana shiga ciki. Yau idan in ka taso daga gida za ka taho nan, la'alla akwai wani mutum da ba ka so ku haɗa shi, ka ci sai kuka haɗa shi akan hanya. Eh? Ka ga wannan kadar ce, ba ka da iko a nan. Haka ne ko?
To kenan wancan ra'ayin da duk da ta yiwu na tarbe ku ba tare da kun isa ga inda za ku ƙara bayyana abubuwa ba.
Na.
Amma kamar wancan ra'ayin da mutanenmu suka tafi a kai cewa Allah ne ya ƙaddaro.
Jayyid. Yawa.
To gashi kusan kuna dafa wannan ra'ayi ɗin.
A hadai muna cewa takawina akwai abin da yake haka Allah Maɗaukakin sarki, abin da mutanenmu yanzu suke faɗi, akwai abin da wani ɓangaren suna da gaskiya. To akwai ɓangaren ne da ba su da gaskiya, za mu zo kan shi.
Na'am.
Yawwa.
Wato abubuwa ne guda biyu suke cakuɗe su kenan.
Gwabunan suke cakuɗa shi waje. Yawwa.
To.
Wannan muna magana cewar akwai abin da yake baka da zaɓi, haka Allah ta'ala ya haddade. Ya haddade maka cewar idan ka zo za ka haifi 'ya'ya kaza. Amma ce kenan idan muka zo kan wannan magana cewa za ka haifi 'ya'ya kaza, dole akwai sanadi, akwai abin da muka wancan lokacin muka ce system ɗin duniya Allah ya ɗora shi akan me? Sababi. To akwai sababin da za ka yi ka haifi wannan 'ya'yan. To wannan kaddara kenan a ma'anarta ta Arabiya. Sannan sai ƙada ɗin. Shi kuma ƙada shine abin da ake cewa shine wa huwa hatamiyya Wa wujudi shay ba'da taqdirihi wa tahdidihi. Shine zartar da abu bayan an gwargwaje shi, an iyakance, sai a zartar da shi. Me muke nufi da wannan? Yanzu idan yau kafinta zai yi gado, dole akwai surar gadon na a zuciyar shi, a zuwa kwakwalwan shi ko? Sannan bayan akwai surar gadon, ya kuma ce yanzu gadon zai kai mai faɗi kaza, mai iyaka kaza, mai iyaka kaza. Duk me yake
Wataƙila daga wannan sura kuma wataƙila ya zana.
Yawwa.
Wani kuma a'a, kawai daga wannan sura dai kawai zai dinga yin shi a aikace.
tunda la'alan aikinsa ne, kaga ya kwarance akan wannan. To a wannan kwakwalwan tashi ko akwai tsawon gado ya aikata shi, akwai faɗin gado duk ya suranta shi a cikin kwakwalwar shi ko kuma ya zana. Sannan yana da katakon shi, yana da guduma ɗin shi, yana da komi da komai. Wa'annan duk sunansu ne ƙadar. Amma lokacin da ya zo aikata gadon, ya sunan shi? Ƙaza, zartarwa. Ka gani? Ƙaza shine zartar da abu, a shuɗar da abu, a tabbatar da bayan takadir ɗin shi an gwargwaje shi, a zartar da shi. Kaga kenan a gudanar da shi.
A gudanar da shi.
Kaga ƙaza shi gudanarwa, ƙadar kuma me? Shi kuma iyakancewa.
Iyakancewa.
Kaga ko wasu abubuwa ne kowanne da ma'anar shi.
Wato kalmomi ne guda biyu masu ma'ana daban-daban, ba wai Ba wai abu ɗaya suke nufi ba.
Masu ma'ana daban-daban. Ba wai abu
Ƙada daban, ƙadar daban.
Na'am, wannan shine. Wannan ice wa zalika raharu wujudi sababi tam alladhi yulazimu wujudul musabbab. Ice a shi kadar din, wato shi kai kaza din, ya danganta da cewa samun sababin shi, cikakken sababi, wato samun illa din shi cikakkiya. Yanzu idan shi wannan da zai yi katako ɗin nan ko zai gado din can, kaga ya samu katako, ya samu komi nashi. Da ya same su yanzu sai ike so, kaga ya samu dukkan wata illa da zai, haka ne ko?
Haka ne.
Dukkan wani sababi da zai yi katakon ne ya tabbata, ga lafiya kuma a tare da shi. Kaga alhamdulillah yanzu kuma zai zartar kenan ko?
Haka yake.
To shine wannan. To wannan ita ce qada, wannan kuma shine qadar. In aka samu qadar, aka samu dukkanin abubuwan da za su hukunta wani abu ya faru, to zai faru. Kamar yanzu idan mutum yake yana so zai huda wata ƙofa a jikin gini, kaga yana buƙatar irin wannan abun da yake hudawa din, ta iya ko kusa ce ko irin wannan abu da ake ce mishi bida ya buga, ko kuma wani abu na zamani da yake huda ƙofa din. Kaga idan ya iyakance wannan ƙofar da zai huda, sai ya zo to iya buƙatar me abin da zai huda. Wannan abu shine illa ko? Allah ya sa malam ana fahimta cewar yanzu idan ka kalli jikin gini, kana so za ka huda wannan gini din, ko za ka yi wayarin, ko za ka yi wani abu, haka ne? Sai ka ɗauko, kana buƙatar ƙusa ko kuma wani abu da zai huda maka wannan gini din. Wannan abun da zai huda ginin, da kai da za ka yi aikin, sunan ku me? Sunan ku illa. Ta lokacin da ka huda ginin, kaga illa ce ta ta samu. Kana gama huda ginin, ana za a ce qada, ya zartar. An lura da wannan ko? To akwai alqada wal qadar wanda ake ce musu asnan a rayuwa ta duniyan nan. Kamar yadda a baya farko nake cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya halicce ka a wannan zamanin, ya halicce ka a ce wane da wane shi ne su ne mahaifanka.
Haka ne.
To bayan haka kuma daga cikin ita qada a sunnoni na Allah Maɗaukakin Sarki, wato a tsari kamar yadda muke ta bayani a system na Allah Maɗaukakin Sarki a wannan duniya din, akwai abin da yake hatami ne, kamar yadda na gaya muku, shine kamar ƙona wuta, wuta ta zamanto mai ƙonawa. Kaga wuta ta zamanto mai ƙonawa, zatin wuta mai ƙonawa ce, babu yadda zaka karɓa wuta da ƙonawa. Haka ne ko? To haka kuma Allah ya halicci wuta.
Tabbas.
Da ya halicce ta, ya gwargwaje ta, ya zartar da cewa ke wuta mai ƙonawa sunanki, aikin ki shine ƙonawa. Sannan kamar abin nan ruwa idan mun to yana sanyaya abu. Duk inda kaga abu mai zafi aka zo aka sanya ruwa aka abin da suka gurin yana sanyi. Shi ma zatin ruwa haka yake. Allah ta'ala da ya halicci ruwa ya gwargwaje sai ya hukunta cewa ruwa aikinsa aikin da zai dinga yi kenan. Sannan zuwa ga makamanci haka abubuwa daban-daban Idan mutum sai kuma idan mutum yau
Na'am.
ya sha magani, bai da lafiya ya sha magani, to wannan maganin illa ce ta samu sauƙi, kaddara din shi a nan lokacin shi ne samun sauƙi. Ka gani ko?
Wato ya zama sababi na samun sauƙi.
Ya zama sababi. Ai shine muka ce bayan an samu wujudin sabab din shi, sababin tamma, idan aka same shi to wannan qada din sai ya gudana.
Sai a zartar.
Sai a zartar. Idan an samu sababi tammi sai a zartar.
Haka yake.
Shi da abun bai faruwa asden ko ittifaƙan, abu irin wani bai faruwa. Komai Allah ta'ala ya sanya shi.
Ya ɗora shi akan sababi.
Yawwa. Yawwa, ba ka taɓa ganin a ce yau ga akuya sai ta haifi sa. Ka gani ko? Ko a ce sa ya haifi akuya.
Haka ne. Ina ganin na'am, gafarta malam, za mu ɗan dakatar da ku a nan kasantuwar hutu da za mu ji.
Ba za ka Na'am.
Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, ba da jimawa ba za mu dawo. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da maraba da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci inda kuke tare da mu a cikin wannan shiri Bakin Zare. Za mu koma wajen malam domin mun tsaye da shi yana mana jawabi dangane da abin da ya shafi wato ma'anar wannan ƙada da kuma ƙadar. To insha Allahu da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu har zuwa ƙarshen shiri ɗin. A akramakallah, idan na dawo gare ku, kun yi bayani dangane da abin da yake ma'anar ƙadar, yanzu kuma kuna magana akan abin da ya shafi ma'anar ƙada da misalsalai da kuke ta ba mu, sai ya zama mun dakatar da ku.
Na'am. To dama dai mun ce wannan bahasi din za mu yi shi ne haka nan, ba za mu dan yi ba za saboda kusan ya sun gabata akan shi, yawwa.
A gurguje saboda kusan bahasosin sun gabata a baya.
To idan mutumin da ya kula da lafiyarsa, ya kula da lafiyar shi sosai, sai ka ya san me zai ci, ya san abin da ba zai ci ba, ya san abin da zai kiyaye, to sai ka ga menene kaddaran shi a nan, ya zauna lafiya. Haka ne ko? Kaga kenan kaddara tana gudana da me? Da ikhtiyarin mutum. Ba ta gudana da me? Ba ta gudana da me? Ba ta gudana da jabar. An lura ko? Haka mutumin da ya zamanto aka san haka, komai zai iya ci, zai iya shan kowanne ruwa, in bai da lafiya bai zuwa ya sha magani. Menene kaddaran shi a wannan lokacin?
Zai ci gaba da zama da ciwo.
Zai ci gaba da zama da ciwo.
Ko ma ciwon zai tarɓanya.
To kaga wannan da me da ikitiyarinsa ko ba da ikitiyarin shi ba?
Eh, da zaɓinsa, tunda ba shi da lafiya bai sha magani ba.
Da zaɓin shi. Yawwa.
Ko kuma wajen cin abinci ko shan abin sha bai tantance mai kyau da mara kyau ba ko ya.
Yawwa. Sannan mutumin da idan gini ya taho zai faɗo wa mutum sai ya gudu.
Wato mutumin da ya ga gini kamar bango ya karkato yana shirin faɗuwa, sai ya tsayuwar shi ya ƙi, sai ya gudu.
Ya gargado zai faɗo mishi. Sai ya gudu. Menene kaddarar shi a nan? Kuɓuta.
Shine bango ba zai faɗa, ya kuɓuta.
Ya kuɓuta Yawwa.
Yawwa, kalma ɗaya ba.
Yawwa.
Kuɓuta.
Amma mutumin da ya tsaya fa?
Ya ce abin da Allah ya kaddaro shi zai faru.
To kaga ko zai kaddararsa a lokaci ita ce me?
Zai dan taushe shi.
Zai danne shi, watakila ya mutu. Wannan shine ka abu kada wa kadar ba ta cire maka me? Ikitiyarinka.
To amma a daidai nan gurin misali guda ta yiwu irin wannan tambayar da zan yi ko wata nau'in shubaha zan ce ta zo wani cikin masu kallon masu girma cewa to da a ce wannan bangon da kuka ba da misali, a kaddara mutum yana bacci ne bangon ya taho, to ya me za a fassara shi wannan kenan?
Eh, lokacin da mutum yake bacci sai wannan bangon ya taso, to wannan bangon karkato, Wannan ka bashi da zaɓi a nan.
Ya karkato, ya faɗo kuma.
Musamman ma idan shi bango din wannan shi ma kaddara ce. Kaddararsa shi ne ko mutuwa ko kuma raunuka. Abin da ke faruwa, za ka duba shin dama ya san bangon yana ya karkato ne ko bai sani ba.
Dama ya san bangon cewa yana da rauni.
Yana da rauni ko
Ta yiwu in aka yi ruwa mai ƙarfi ko aka yi iska mai ƙarfi zai iya faɗuwa, sai ya ganganci ya kwanta ya yi bacci a gurin.
Yawwa. Yawwa. Kuma sannan mala idan ka lura, idan abu ya faru ana neman sababin abu. Yanzu mutum ne bako sai ya zo gidanka, sai ka san cewa wannan bangon ya taho zai faɗi, ya kusa ya gindin shi ya mutu, zai kuma iya afko mutum ko da wani lokaci. Sai kai baka zo ka zauna ba, kana gudu, sai bakon ka ya zo ya zauna. To yanzu sai bangon ne ya faɗo masa, ya zo yana bacci bai sani ba, sai bango ya faɗo mashi. Wane yake da takaita nan?
Mai gida ɗin da
Mai gida yake da takaita. Wannan kenan. Sannan idan ta iya mai gidan baya na ai ya zo ya zauna. Shi mai gidan tun farko lokacin da ya ga wannan ginin nashi zai ya kusa faɗowa, ta yiwa yara su zo su taba ko me, to yi wajibi ko dai tokare shi. Kaga ai mutanen mu zaka ga an in bango ya kusa faɗuwa sai kaga an sa wani abu, sanda Mai kauri.
an sa sanda, mai kauri.
Me suke nufi? Suna nufin kada wani zo ya faɗa, kada ya faɗa ba wani.
To amma idan mutum ya zo bai sani ba sai ya faɗa mishi, to wannan kaddararsa ce, shikenan. Dan haka
Wato kaddara kamar gida biyu take kenan.
Yawwa, akwai kaddara.
Akwai wadda kana da zaɓi.
Yawwa, akwai wacce baka da zaɓi.
Kamar misali, mutum ba zai zo ya tsaya tsakiyar titi ba ya ce ai in Allah bai kaddara mota ba za ta banke ni ba ko ba za ta kaɗe ni ba, ba za ta kaɗe ni ɗin ba. To kaga irin wannan, wato mutum akwai wadda yana da zaɓi, akwai wacce ba shi da zaɓi.
Akwai wanda bai da zaɓi. Sannan kuma irin wannan abin ya zo mutum bai sani ba, baƙo ne ya taho gari kawai sai ya zo ya zauna a gindin gini, garu sai ya faɗo mashi. Idan ta iya wani ibtila'i, wannan ibtila'i ne za mu zo kan babin ibtila'i da shurur da shauransu, cewar menene sababinsa, sannan kuma menene hikimarsu. Ko wani abu akwai hikimarsa. Saboda ba za mu shiga cikin wannan shiga cikin wannan ba.
Haka ne.
Wato bahasi ya shiga cikin bahasi. Yanzu kaga yanzu muna cewa ne wannan kaza da kadar ba ta cirewa mutum zaɓi. Annabi Yaqub, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, daga cikin annabawan Allah, da yau shekara 50,000 ne mutane wa'azi, sai ike cewa da mutanensa: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Ku ce ku nemi gafarar Ubangijinku. Ai ma'ana istaghfiru, ku ce uba ku nemi gafarar Ubangijinku, domin shi Allah mai matuƙar gafara ne. Yace zai sauka muku da ruwa ga sama, sannan ya ƙara muku me dukiyoyi da 'ya'ya. Abin da za ka lura da shi ana istighfari dalili ne na wani illa ne na samun me gafaran Allah, na samun 'ya'ya, na samun ruwan sama, na samun me, na samun yalwa da arziki. Kaga kamar nan alama yana cewa fanara annan Nuha yaj'alul istighfara sababan mu'athiran fi nuzulil matar. Za mu ga Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya sanya istighfari wani sababi ne na saukar ruwan sama, wa kathratil amwali, da yawaitar dukiya, wa jaryanil anhari, da kuma gudanar koramai, wa wafurul aulad, da kuma samuwar 'ya'ya. Istighfari, kaga istighfari ya zama sababi, amma ka yawanta zunubai fa, mutane su ta yawaita zunubai ba sa koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Me yake samarwa? Ina samo da al'umma taɓewa, ina samo da al'umma talauci da fari da annoba da cututtuka. Don haka ma yake cewa wannan yana nuna ma wal aya, wannan ayar in ji Allama ina cewa wal aya ta haddifu ila annar ruju'a ila Allah wa iqamati dinihi wa ahkamihi yasuqul mujtama'a ila nizam wal adl wal qist.
Na'am.
Yake cewa Allama, ina karanto abin din Allama ne saboda yana da muhimmanci. Yake cewa wannan ayan abin da take nufi tana nuna cewar komawa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da tsaida dokoki na Allah maɗaukakin sarki da tsaida hukunce-hukunce na Allah maɗaukakin sarki yana tura mutane zuwa ga tsari, iya tura mutane zuwa ga adalci, iya tura mutane zuwa ga daidaito. Domin a ƙarƙashinsa ne yake cewa ake gina al'umma a ƙarƙashin adalci da kauce ma ɓarna. Kenan almuhim shine cewa istighfari wani sababi ne na samar da wani abu, kaga kenan da samar da yalwa a cikin al'umma. Don haka nan kaga mutane da aka samu mutane cikin yanayi na talauci, yanayi na jahilci, na kashe-kashe, da duk abin da za ka iya faɗa akwai shi. Al'umma ɗin akwai taimakon su ko babu taimakon su? Domin me? Ita ayan tana nuna tsayi da dokokin Allah da bin Allah maɗaukakin sarki da kuma kiyaye dokokin Allah maɗaukakin sarki sababi ne tamu na samun yalwar arziki. Ka gani ko? Allah maɗaukakin sarki a wata ayan yana cewa da a ce mutanen wata alƙarya, mutanen alƙarya za su yi imani su ji tsoron Allah, sai Allah yake cewa za mu buɗe musu albarkatakai, albarkoki na sama da na ƙasa, sai dai sai sun ƙaryata, sai muka riƙe su daga abin da suka kasance suna
aikatawa.
Aikatawa. Ka gani ko?
Shine ke cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i. Ice da a ce mutanen alƙarya sun yi wata alƙarya sun yi imani. Wace alƙarya ce? Wannan wani bahasi ne daban. Wato sun yi imani kuma sun ji tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce lafatahna alaihim, da mun buɗe musu me? Barakatin minas sama'i, albarkoki, wato da ruwa yana sauka ina mamako, kuma in an yi shukar yayin shine ce wal ardi, in an yi shukar zai zamanto albarkata daban take. Da mutane sun ji tsoron Allah, sun yi sun kuma ji tsoron Allah, sun bi Allah Maɗaukakin sarki. Sai dai Allah ta'ala ce sai dai sun ƙaryata, sai muka riƙe su daga abin da suka kasance suna tsururuta. Kenan abin da mutane kaga sun saka ka gansu akai yau, to su ma mutane suna da me? Suna da gudunmawa ne ta faruwar abin.
Wato akwai hannunsu a ciki.
Akwai hannunsu a cikin lamarin. Al'umma kenan ita ce za ta taru ta gyara ne. Ba za ka zauna idan gidan mutum ya lalace, i zamanto babu tsari a gidan, wa yake da laifi? Mai gida ne. Amma sai mutum ya zo ce kaddara ce, sai zo ce Allah ne dora mushi. Idan 'ya'yanka suka zo suka ce to Allah ta'ala shi ya kaddara duk mu lalace mu zama haka, to kenan ya Allah ta'ala kuma kun ce adali ne, wani yayi insijami da adalci?
Ya yi daidai kuma ya dace da adalcin Allah.
Ya dace da adalcin Allah. Shi ne muke ce masa arhamur rahimin. Ya dace da shi. Saboda haka nan al'umma ya kamata mu buɗe tunaninmu, ya kamata mu san a wannan abin da yake cikin zuciyarmu mu riƙa aikata shi, domin kowa zuciyarsa haka yake ji cewar Allah ta'ala bai zalunce shi ba, kuma kowa a zuciya yana ganin cewar motsawa za ka yi sai Allah ya taimake ka. Babu yadda za ka yi, kamar yadda ake cewa idan mutum yana cikin ko kogo yake a ciki, wai sai idan manto bai komai ba fa, to in Allah ya kaddara abincinsa sai ka ga an zo an kawo masa abinci.
Kaga wannan ai tunanin wato ɓatacce ne.
Ɓatacce ne wannan tunanin.
Ko ba komai mun ga ai hatta tsuntsaye suna fita su nema.
Yawwa, hatta tsuntsaye. Kaga kar mutum ya ka tsuntsu ya fi abin nan mana.
Ya fi shi hankali.
Ya fi shi hankali. Tsuntsu da sassafe zai fita ije ya nemo abinci kuma ya kawo gidansa. Ga hatta tururuwa ita ta tarawa ma take, ita na shekara guda ma take ajiyewa, saboda me? Ita ba ta da jabar ba.
Ƙwarai kuwa.
Kaga
In damana ta zo sai ta tarawa.
sai ta tara. To wannan abin da muke mumarasa da shi, muke yau rayuwa da shi yau da kullum, haka yake cewa in kaga abu yana faruwa a gida, to akwai abin da ifarar da shi abu.
In ka gan ka zaune a cikin gini, cikin gida, to akwai wanda ya gina gida.
Yawwa. Akwai wanda ya gina gida. Idan ka ganka cikin walwala, kana zuwa kana fita kana nemo abinci, to wannan motsin da kake ne. Amma idan ka janye hannunka, ka daskare waje ɗaya, yawwa, wannan arziki ba zai maka, sai dai wanda suka je suka yi nemo din su za su zo su tallafa maka, suna tausaya maka, suna abin nan, kai kuma zuciyanka ta mutu.
Ka daskare waje guda, ka zauna, to wannan arziki ba zai zo ba.
Saboda wannan ba
Kuma ba lallai ne ka yi kima a idonsu ba.
Ba dama babu kima. Wannan shine ba wannan shine addini, kuma shi musulunci yake kiran mu zuwa ga kai. Wannan shine tunani na madrasa din Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Dan haka Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Mutane, Allah bai canja abin da mutane suke akai. Ma bi qaumin, abin nan da al'umma suke akai. Hatta yughayyiru, har sai su mutane din sun canja ma bi anfusihim, abin da su suke akai da karan kansu. Wannan idan muka lura malam, za mu lura cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kan bar al'umma, yakan bar al'umma idan lokacin da suka nemi su haka suke so. Kamar mutanenmu, ina ta magana ne akan ƙasanmu. Yau za mu ga ba abin da bai faru a ƙasanmu, amma al'umma ɗin da kullum ta Allah abin da suke cewa suna kukan zalunci, suna kukan talauci, suna kukan rashin tsaro, suna kukan kuka ci rashin lafiya, kukan me, ba abin da babu, ba Na matsala.
Rashin lafiya. Na matsala.
In dai abu ne sunan shi matsala a duniya, to ƙasanmu ta yi fice.
Lamba ta ɗaya.
Lamba ta ɗaya. Kuma kullum ta Allah abin nan gaba yake.
Taɓarɓarewa ke ƙare.
Kullum ta Allah taɓarɓarewa yake. To malam, wannan abin daga wa yake?
Shin daga Allah ne?
To za ka abin mamaki.
Shi ya ƙaddara, kamar yadda ake ɗorawa, ake dangana wa Allah abin da ya zama ya tsarkaka gare shi?
To.
Ko a ta al'ummar za ta dubi kanta ta fahimci cewa eh, akwai gazawa daga ɓangarenta?
Wannan abin mamaki malam, za ka samu malamai sun shiga TV ko rediyo, abin da suke cewa za ka ga suna cewa ai wannan halin da ake ciki kaddara ce, saboda haka nan tun da Allah ya kaddaro babu yadda za ka yi da kaddaran Allah. Wata rana kuma da kansu za ka ga sun shiga rediyo sun ce ai shugaba da ku kuka zaɓe shi, alhamdulillah da kuka zaɓi aka zaɓi, musamman in shugaban ya kira wasu cikin fadarsa ya ba su ce alhamdulillah da mu muka zaɓe shi kuma gashi ya yi abin da muke so.
Subhanallah.
Ka gani ko? A nan gurin babu kaddara, su ya ba su, amma inda zai bai ba su ba suka zo suka tafi za sai sun yi mita. To al'umma din an mai da su wasu mutane daban malam, an kashe su a hankali, a ilimi na duniya an kashe su, haka a ilimi na lahira ma an kashe su.
Subhanallah.
I zamanto an shagaltar da mutanen mu kan abu ƙwaya ɗaya shine mutum in ya fita tun safe har magariba me yake nema? Abin da zai ci na wannan ranar, sai ya sa zai samu. Kwata kwata tunaninsa yanzu akan me yake? Akan abinci. To wannan kwakwalwan da babu komai, komai za ka iya sa mata. An shirya ta ne, an tattale ta ne, za a iya sa mata komi. Haka al'ummar mu aka maida su. Zaka idan propaganda a rediyo da mene zaka iya ka ɗauko ta aka saki mutum yana tafiya a jeji ko yana kiwonsa ko yana nomansa, ya ji an faɗa abu a rediyo, to ya imani wani abu kamar wahayi. Haka aka tanadi kwakwalwar al'umma ɗin. To amfanin wannan shirin shine ka fahimci cewar yancinka, cewa kana da yanci, ba komai ne za ka ɗauko ka dangana ma Allah Maɗaukakin sarki ba. Kamar yadda ɗazu kake cewa mun yi, ina ƙarfafa magana wasu da nake cewa ai Allah ta'ala ya halicce ka a zamani kaza, wannan baka da zaɓi. Kaga mun raba cewa kaddara ɗin akwai wacce take hatamiyya, wacce take baka da zaɓi, takawiniya baka da zaɓi.
Takwiniya ce.
Amma akwai wacce take sunanul ilahi ta
Wadda an ɗora ta ne akan asbab, wadda kuma mutum an ba shi zaɓi a kai.
asbab, yawwa, an baka zaɓi. Idan ka tashi ka je ka aikata wannan, shikenan.
Misalin da kuka bayar mai matuƙar muhimmanci wanda kuma zai taimaka wajen fahimtar ma'anar na batun faɗowar bango ɗin nan.
Yawwa.
Babu yadda za a yi mutum yana kallon bango yana tahowa ƙaƙaƙaƙa zai faɗi.
Yawwa.
Mutum ya ce to ai ni gaskiya abin da Allah ya kaddara shi zai faru, ba zan matsa ba. Za ga mutum ya kauce domin ya kuɓutar da kansa.
Ka to ka gani, ka gani, ka gani kamar
To akan sauran abubuwa ma mutum in ya wato aikata irin wannan zai fahimci cewa lallai akwai abubuwa da mutum zai kuɓutar da kansa daga cikin talaucin nan dai da sauran ire-iren waɗannan matsalolin na rayuwa.
to wannan halin da ƙasarmu take ciki, alhamdulillah, idan alhamdulillah akwai bayan Allah ahalullah da suke kira ma mutane zuwa ga tsira. Ka gani? Amma lokacin kuma za ka abun mamaki su Allah ta'ala dai ya iya mana al'umma akan iya mai da masoyinka idan maƙiyinka.
Haka ne. Ban sani malam da ke kusan dai rabin minti ma gare mu za a ce kenan ko minti ɗaya aƙalla.
To malam, ina magana akan idan cika da magana da Sayyid Hafizahullah, masoyin al'umma mai kawo mutane mafita, sai aka ɗauka wasu kuma suka ɗauka maƙiyinsu, aka nuna ma al'umma wasu al'umma ɗin suka ɗauka maƙiyinsu ne, alhalin duk abin da yake yi yana yi ne don ya kawo al'umma wannan mafita. Kar ka zauna ka ce kai ko Allah ne ya kaddaro maka, ka dangana ma Allah zalunci.
Haka yake.
Allah Maɗaukakin sarki adali ne, bai zalunci.
Haka yake.
Allah ta'ala bai zalunci. Wannan shine a taƙaice akan wannan bahasi ɗin da muka yi na abun nan adalu ilahi na qada wal qadar, da yake dai akwai abubuwa da yawan gaske da muka bar shi saboda an yi bahasi mai yawa gaske akai insha Allahu.
Qada wal qadar. To muna godiya gafarta malam, Allah ya saka da alheri wannan gudunmawa da aka bayar, Allah kuma ya amfanar da mu. Masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo wato ƙarshen shi wannan zama ɗin. Insha Allah sai dai ku tarbe mu a zama na gaba, kasantuwar bahasi yana nan mai faɗi mai ɗimbin yawa, sai ya zama kun tarbe mu a shiri na gaba domin jin ci gaban shiri ɗin. Amma kafin wannan lokaci muke ban kwana da ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.